Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Litinin za a ji cewa Koriya ta Kudu ta ce atisayen soji na haɗin gwiwa da Amurka ya fara sa'o'i kaɗan bayan da shugaba Donald Trump ya ce zai rage girman atisayen. Jakadan Amurka na musamman kan Gabas ta Tsakiya Jared Kushner zai gudanar da tattauna a Isra'ila yau domin ƙoƙarin farfaɗo da shirin zaman lafiya na Gaza da Amurka ke marawa baya. A Najeriya, masana harkokin siyasa na ci gaba da sharhi kan yadda zaɓen gwamnan Osun wanda Sanata Ademola Adeleke na jam'iyyar Accord ya sake ci a wa'adinsa na biyu duk da gangamkon da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta yi a kai.
Sakamakon zaɓen bai yi wa jam'iyyar APC da kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu daɗi ba, saboda ita wannan jiha ta Osun tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ko ba komai an yi ittifaki cewa ita ce jiharsa ta asali.
To a jamhuriyar Nijar ko wani rahoto da ma'aikatar ayyukan noma da kiwo ta fitar na cewa yayin da wasu yankunan ƙasar suka fara fidda albarkatun gona, wasu ko shuka ma ba su yi ba.
Bara a war haka in an duba yawancin wurare duka sun yi shibka. To bana sakamakon da ya zo bai kai ga wancan ba, amma damanan kyawunta ni a ganina kaman tahi na bara.
A fagen wasannin ƙwallon ƙafa, Kamaru ta ɗauki kofin Afirka na mata karan farko a tarihinta bayan da ta doke Malawi. To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Koriya ta Kudu ta ce atisayen soji na haɗin gwiwa da Amurka ya fara sa'o'i kaɗan bayan da shugaba Donald Trump ya ce zai rage girman atisayen sosai.
This exercise is very much core to
Wakilin BBC ya ce wannan atisayen yana da muhimmanci sosai ga alakar sojin Amurka da Koriya ta Kudu. Mr. Trump ya ce kyakkyawar alakar da ke tsakaninsa da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un na daga cikin dalilan da suka sa yanke wannan shawara. Ya bayyana atisayen a matsayin mai tsadar gaske kuma abin da zai iya tayar da hankali, sannan ya yi nuni da ƙin amincewar Koriya ta Kudu da shigar tattaunawar da ake yi kan shirin nukiliyar Iran. Atisayen wanda ake gudanarwa duk shekara na da nufin kintsa dakaru domin tunkara duk wata barazana da ka iya afka tsibirin Koriya. A nata ɓangaren, Koriya ta Arewa tana ci gaba da haɓaka shirinta na ƙera makaman nukiliya, kuma a makon da ya gabata ma ta gudanar da gwaje-gwajen harba manyan makamai masu linzami. Jakadan Amurka na musamman kan Gabas ta Tsakiya Jared Kushner zai gudanar da tattaunawa a Isra'ila a yau domin ƙoƙarin farfaɗo da shirin zaman lafiya na Gaza da Amurka ke mara baya. Sirikin na Trump zai gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda har yanzu bai amince da shirin ba. A jiya Lahadi an gudanar da wata ganawa da ba kasafai ake yin ta ba a Masar tsakanin Mr. Kushner da shugaban ƙungiyar Hamas. Rahotanni sun ce Mr. Kushner ya matsa wa Hamas lamba kan ta amince da wani shirin kwance ɗamara da za a iya tantancewa da tabbatar da aiwatar da shi wanda ke cikin manyan bukatun Isra'ila. Isra'ila dai ta sha bayyana cewa ba za ta janye dakarunta daga Gaza ba har sai Hamas ta miƙa makamanta. Aƙalla mutum bakwai ne suka mutu sakamakon wani turmutsutsu wajen bauta na addinin Hindu da ke jihar Bihar a India. Rahotanni sun ce wasu mutane da dama sun kuma jikkata a lamarin. Dubban masu ibada ne dai suka taru a wajen na Ashok Dam domin gudanar da addu'o'i ga abin bautarsu na Shiva. Wasu rahotanni sun ce wani turken wutar lantarki ne ya fada cikin taron jama'ar, lamarin da ya janyo firgici da rudani. Haka kuma an ce wani shinge da aka yi ya rushe, abin da ya sa mutane suka riƙa fada wa juna. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Zambia ta ce jami'an tsaro sun ƙwace makamai tare da kama mutum 13 da ake zargi da hannu a wani shiri na tayar da zaune tsaye. A wata sanarwa da gwamnatin ta fitar ta ce an tarar da babban ɗan takarar jam'iyyar hamayya a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar ranar Alhamis, Brian Mundubile, a wurin da aka kai sumaman a babban birnin ƙasar Lusaka, yayin da aka ƙirga fiye da rabin ƙuri'un da Mr. Mundubile Yayin da aka ƙirga fiye da rabin ƙuri'un zaɓen, Mr. Mundubile na bayan shugaba mai ci Hakainde Hichilema.
Mundubile, who trails President Hakainde Hichilema in the partial results.
Wakilin BBC ya ce Mundubile, wanda yake bayan shugaba Hakainde Hichilema a sakamakon farko-farko na zaɓen, ya yi iƙirarin cewa shine ya ci zaɓen tare da zargin cewa an tafka magudi da wasu kurakurai a lokacin kaɗa ƙuri'a. Sai dai mahukuntan ƙasar sun musanta waɗannan zarge-zarge.
A gefe guda kuma, masu sanya ido a na ƙasa da ƙasa sun ce zaɓen ya fuskanci ƙalubale, ciki har da zarge-zargen tsoratar da masu zaɓe da kuma sace masu mutane. Kamaru ta ɗauki kofin Afirka na mata na farko a tarihinta bayan da ta doke Malawi da ci 3-0 a wasan ƙarshe na wasan ƙwallon ƙafa na Afirka da aka fafata a Morocco. Wannan ne dai karo na farko da tawagar ƙwallon ƙafa ta mata ta Kamaru ta ci gasar bayan da ta taɓa zama ta biyu har sau uku a baya. Abin mamaki dai shine Kamaru bata samu gurbin shiga gasar ba ta bana tun da farko. Sai daga baya da aka saka ta cikin waɗanda za su fafata bayan da masu shigar da wato shirya gasar suka ƙara yawan ƙasashen da ke halartar daga ƙasashe 16 da suka saba zuwa gasar. Malawi ko, wadda ke matsayi na 153 a jadawalin ƙasashen duniya a ƙwarewa ƙwallon ƙafa, in ban da wannan karan bata ma taɓa zuwa gasar ba. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da ke tafi. Ana sa ran wakilin shugaba Trump a Gabas ta Tsakiya kuma sirikinsa Jared Kushner zai gana da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu nan gaba a yau bayan wata ganawa da ya yi da shugabannin Hamas a jiya Lahadi. Wannan dai na daga cikin yunkurin samar da maslahar diplomasiya a Gaza da Amurka ke jagoranta, bayan da Isra'ila ta ki amincewa da yarjejeniyar raba mayaƙan Hamas da makamansu da aka kulla tun da farko. Daga birnin Kudus ga fassar rahoton Yolande Knell.
Ziyarar da Mr. Kushner ke yi a Gabas ta Tsakiya na zuwa ne a daidai lokacin da shirin Amurka na raba Hamas da makamanta ke fuskantar koma baya. A watan da ya gabata, Mr. Trump ya sanar da ƙulla yarjejeniya da ya ce za ta raba ƙungiyar da makamai da kuma kafa tarihin wanzar da zaman lafiya a Gaza. Amma daga baya Firaministan Isra'ila ya ƙi amincewa da shirin, wanda aka tsara zai tilasta Isra'ila janye dakarunta daga Gazan. Wani jami'in Falasɗinu ya shaidawa BBC cewa Mr. Kushner ya gana da wasu wakilai ƙarƙashin jagoran Hamas Khalil al-Hayya a birnin Kudus. Sai dai a wata sanarwa da ta fitar, Hamas ta yi kira ga masu shiga tsakani su tilastawa Isra'ila amincewa da tsarin da aka amince tun da farko kafin shiga mataki na gaba na yarjejeniyar. Amma ana ganin abu ne mai wuya Amurka ta iya tilastawa Mr. Netanyahu domin amincewa da shirin, kasancewar yana fuskantar zaɓe a watan Oktoba mai zuwa, kuma duk matakin da ya ɗauka akan Gaza zai iya tasiri a zaɓen.
Badamasi Abdulkadir Muktar da fasar rahoton Yolande Knell. To sai kuma Najeriya a fagen siyasar ƙasar, inda bayan kammala zaɓen gwamnan Osun manyan tituna da wuraren kasuwanci a faɗin jihar suka cika da murna da waƙoƙi da kaɗe-kaɗe daga ɗimbin magoya bayan Sanata Ademola Adeleke na jam'iyyar Accord, wanda ya sake cin zaɓen na wa'adinsa na biyu. A nata ɓangaren dai, babbar jam'iyyar hamayya ta APC a jihar ta bayyana cewa tana nazari kan sakamakon da aka sanar. Duk da wasu ƙalubale da ba a rasa ba dai, rahotanni sun tabbatar da cewa yawanci an gudanar da zaɓen cikin yanayi na kwanciyar hankali. Wakilin Umar Shehu Elleman ya aiko mana da rahoto daga Lagos.
Duk da abubuwan da suka faru kafin zaɓe, a yanzu daga ɓangaren jam'iyyar Accord sun maye gurbin duk wata damuwa da fargaba da murar bikin nasara. Bayan da ɗan takararsu na gwamna na jam'iyyar Accord, Sanata Ademola Adeleke, ya doke 'yan takarar gwamna 13, ciki har da jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar. Na tambayi wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar ta Accord yadda suka karɓi sakamakon zaɓen gwamnan.
Alhamdulillahi, wannan nasara dama mun san insha Allahu da ƙarfin Allah mun san wannan gwamnan zai koma. Dalilin ko shi wannan gwamna ne wanda yake mai kula da haƙƙin talakawansa. Dama mu mun tabbatar da cewa insha Allahu abinda talakawa suke buƙata ne kuma Allah ya ba su, kuma mu abinda za mu ce sai dai mu gode ma Allah, Allah ya ba mu zama lafiya, a dawo kowa da kowa ya zo mu haɗu a yi ma jihar aiki, a yi ma talakawa aiki. Zuwan jami'an tsaro ma mu ya ƙara mana ƙarfi a wanda muka yi zaɓen mu jami'an tsaro, alhamdulillah tsakaninmu da su.
Gwamna namu Allah da ya yi kwata ya koma karo na biyu. Komai an yi shi lafiya, ya tafi lafiya, jama'a ma sun fito suna ta murna ko ta ina.
Yayin da ɓangaren Accord ke ci gaba da shagulgulan nasara, yanayi a sansanin jam'iyyar APC ya kasance cikin shiru da nazari.
Magoya bayan jam'iyyar sun bayyana rashin jin daɗin su duk da cewa sun yi kira ga magoya bayan su da su kwantar da hankali yayin da suke duba mataki na gaba. To ko daga ɓangaren su ya suka karɓi wannan sakamako bayan da ɗan takararsu ya sha kaye?
To wannan zaɓe dai an yi shi ta gaskiya ta Allah ba mu ji daɗin wannan zaɓen da ake ba. Sam sam ba mu ji daɗi ba. Kuma da mun so mun karɓi mulki a hannun na yan da suke kai. Kuma Allah bai yi wannan abin ba.
Kamar misali akwai wasu matakai da kuke shirin ɗauka?
Manyan mu suna nan suna abin nan, mu muna biyayya da manyan mu da suka ce mu yi shi za mu yi a kai. Magana na sama wajen manyan mu.
To ka san kafin zaɓe da kuma lokacin zaɓe ana zargin ko kuma ana korafin cewa watakila za a iya samun rikici kuna da can. Shin ya kuka shaida zaɓen?
Eh, akwai wurare da aka samu rikice-rikice. Akwai da aka yi a ringizo wanda muna da labarin wannan abin gaba ki ɗaya da aka yi a ringizo muna labari ko ina da aka yi a ringizo muna da labari.
A zaɓen gwamnan jihar Osun na ranar Asabar 15 ga watan Agustar bana, Gwamna Ademola Adeleke na jam'iyyar Accord ya samu jimillar ƙuri'u 513,067. Shi ko takwaransa kuma babban abokin hamayyarsa Bola Oyebamiji na jam'iyyar APC ya samu ƙuri'u 444,815. Wannan zaɓe ya kafa tarihi a jihar Osun domin shine karon farko da jam'iyyar Accord ta lashe kujerar gwamna tun bayan kafa ta a shekarar 2006 bayan da Adeleke ya sauya sheƙa zuwa cikinta sakamakon rikicin cikin gida na tsohuwar jam'iyyarsa ta PDP. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yau dai dangane da zaɓen gwamnan na jihar Osun, masana harkokin siyasa da masu sharhi suna ci gaba da nazarin yadda manyan jam'iyyun siyasa suka taka rawa a zaɓen. Zaben ya ɗau hankalin da jama'a domin ana kallon sa a matsayin wani gwaji mai muhimmanci da zai auna ƙarfin jam'iyyar mai mulki da kuma na ƙarfin 'yan hamayya gabanin babban zaɓen Najeriya na shekara mai zuwa 2027. Haka kuma masana suna duba abubuwan da suka taimaka wajen fitar da sakamakon zaɓen, ciki har da yawan masu kaɗa ƙuri'a da farin jinin 'yan takara. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Masana lamurin siyasar Najeriya sun bayyana yadda haɗin kan jama'a da jajircewa wajen zaɓen shugabannin da suke muradi ya taka rawa a wannan zaɓe mai cike da turka-turka, inda suka bayyana duk da amfani da kuɗi da kusan kowace jam'iyya ta yi, hakan bai yi tasiri ba. Farfesa Abubakar Kari masani kimiyyar siyasa ne kuma malami a jami'ar Abuja, Najeriya.
Shi wannan sakamakon zaɓe ya nuna a fili cewa al'ummar jihar Osun sun yi amanna da gwamnansu, shi yasa kuma suka zaɓe shi. Kuma duk wani gangami da duk wani ƙoƙari da jam'iyyar APC ta yi a kanta bata cimma ruwa ba.
Me zaɓen ke nufi ga fatan shi shugaban Najeriya Bola Tinubu na samun nasara a shekarar 2027?
Sakamakon zaɓen bai yi wa jam'iyyar APC da kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu daɗi ba, saboda ita wannan jiha ta Osun tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ko ba komai an yi ittifaki cewa ita ce jiharsa ta asali. Kuma idan aka duba irin gayya da jam'iyyar APC ta yi da kuɗin ta kashe ma kuma duk da haka ba samu nasara ba, to wannan babbar kuma bayan.
Farfesa, idan ka lura a wannan karo an ga canjin sheka da ba a saba ganin sa ba inda galibin gwamnonin Najeriya suka dunkule a ita jam'iyyar APC. Shin kamar me hakan ke nufi ma gare su?
To abin da ke nufi shine cewa ba wai shiga
Dai sakamakon zaɓen ya sake nuna cewa tsarin demokuraɗiyya na ƙara ƙarfafa a Najeriya yayin da jama'a ke amfani da akwatin zaɓe wajen yanke hukunci kan waɗanda suke son su jagorance su. Dr. Yakubu Haruna Ja'e malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a jami'ar jihar Kaduna.
Gaskiya zaɓe ya bada mamaki, kasancewan shi gwamna mai ci yana a jam'iyya ce ta adawa da jam'iyyar da take mulki a ƙasa baki ɗaya, kuma shi ɗin asalin shi ya sha tsangwama daga wancan jam'iyya ta APC har ya gaji dai ya fita dai ya je haɗa tashi kawai ta Accord Party. Ita jam'iyyar APC ta yi iyaka ƙoƙarin ta ga cewa ta ance jihar Osun, saboda Osun na da matuƙar muhimmanci a yankin Yarbawa, kuma abun mamaki sai gashi da aka je duk da gwamnonin da suka tura su je su yi masu yaƙin zaɓe, su tsaya su kasa su tsare su tabbatar.
Cewa a jam'iyyar an ƙwace Accord Party ta koma hannun APC saboda zaɓen da ke tafi a gaba. Mutanen su kisi APC.
Iya kuke kallon saƙon da wannan zaɓen yake aikewa ga makomar kamar zaɓen shekarar 2027 mai zuwa?
Ya nuna cewa ita hukumar INEC ba ta iya ƙoƙarin da za ta yi ta ga ta murɗe ba na zargin da ake mata cewa ba za ta yi adalci ba. To ashe idan mutane suka jajirce suka tsaya, to komin ƙarfin hukuma komin.